Yaro ƙarami ya buɗe baki ce wai malamin ne, wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a hawai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe? Akan wani abin da baka da tabbas akai. Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa, sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai? Su waɗannan fa tun annabawa da manzanni, abin da aka gaya mana, in suka shiga masifa, hatta kafiran su mutanen kirki na Allah su suke nema su je su same su. Wallahi hatta kafirai a Makka da suka shiga matsi da talauci da fari, billahi azimu, su Abu Jahal, su Abu Sufyan, su waye sauran su, zuwa suka ce, "Ya Muhammadu, ka roƙan mana Ubangijinka yayi mana halin da muke ciki." To sai muka waye gari waɗanda muke ganin na Allah ne alala, sai muka zubar da su. In sa suka zuga mu muka yi ta zagin mu. To kwa zo na kuma kuna ganin zalunci ana yi, wanda zai tashi ya musu magana. In kun yi magana su turo tiya ga a harbe ku gaba ɗaya. Saboda wanda yake da kimar da ƙarfin Allah a bakinsa da ƙarfin manzan Allah, shi ka ce bai da mutunci ba. To kuma an taɓa rayuwa a ƙasa ba babba, ba wani babban mutum. Irin wannan abun ne muke je wa 'yan uwa tsoro, wanda aka ɗauko na zubar da mutuncin sarakuna a ƙasar nan.